Assalamu alaikum warahmatullah. Kamar abin da na faɗa shine yadda za ku rijistan Layer H ba wa shi da wani wahala kamar yadda na faɗa. Wasu mutane ba su buƙatan a ce an musu bayani akan yadda mutum zai yi rijistan irin wani abubuwa. So da zaran ka buɗe, kawai za ka zo ka kai connecting wallet ɗinka ne. Misali, a ce nan shine cikin wallet ɗinka. Da sun ba da, me yake da suna? Sun ba da lokaci akan sati ɗaya ne kawai iya beta phase ɗin nan zai, kun gani, beta Layer H beta. So akan sun ba da kawai sati ɗaya zai yi. To amma saboda wannan interface da aka samu na matsalan user interface da suka samu, shi sa ba su samu sun yi abu nan ba, sai suka yi extending period ɗin. Yanzu sai nan da kwana 4 zai ƙare. Sannan daga nan kuma za a fara public abu nan, public phase za ta fara. So da zaran ka tashi za su buƙaci ka saka code. Kun gane? Ga code nan na already na saka, sai ka zo kawai ka danna continue. Kana danna continue za ku ga ya zo ya nuna muku haka. So abin da za ku shi ne ga sama, daga nan za ku fara streak ɗinku, sai kuna dannawa kuna claiming. Kun gani? In dai har kuka yi kwana za ka danna signature. Sai ka danna wannan signature, sai ka danna confirm. So bayan ka danna confirm, in dai kuka yi, kun gani abin da suka yi, in dai kai completing 7 days streak za ka samu 25,000. Ga kuma duk claim guda ɗaya zai baka 500 points. Sannan duk claim na kwana 7 in ka shiga za ka samu 25,000 points. So wannan initiative ne da za ku yi. Sannan daily check ɗin kuma za ku ga wannan node ne da ake mining, amma kuma a cikin browser ka ake mining. Kun gane? So yadda za ka shi ne in ka zo ka sai ka danna start node ɗin nan. Da zaran ka danna start node zai kawo ka, zai ce maka ka yi signing na signature. Kun gane? Kamar yadda kuka gani. Sai ka danna confirm. Shikenan kawai ka gama, shikenan sai ka fita a browser ka. In za ku kula yanzu nan gurin kun ga yana reading. In kun kula kun ga yana reading. Kun ga nan kuma sun nuna running. In ka kun gani? In kuma kana so ka kashe shi sai ka danna kashewa. To amma ba so ake ka kashe ɗin ba. In ka bar shi yayi awa 24 ma automatically zai kashe kansa da kansa. So akwai buƙatar washe gari ka ƙara kunna shi. The same time. Abin da za ka yi shine kullum ka zo kawai ka yi claiming nan ka kuma danna start node. Sai ka tabbatar da nan gurin ya nuna maka running sannan ka iya fita a cikin browser ka. In kai shi kenan zai ci gaba da running ba tare da ka wahala ba. Sannan as for mutanen da suke tambayan yadda ake sending proofs, nan za ka taɓa. In ka taɓa shi kun ga ga wajen sun kulle. To a lokacin da muka fara yi gaskiya ba su rufe shi ba don na yi tura proofs da yawa ma sosai. So kawai yadda za ka yi shine sun ce sun rufe ne yanzu, amma daga baya za su dawo da shi. Kuma za ka tura ko me kake so, ko wane irin message kake so da Hausa ko da Turanci ko da Larabci ko da Pidgin ko da wani irin yare kake so. Kawai ko ma wane irin saƙo ne, duk ko ma me kake so za ka rubuta random za ka iya rubuta shi, babu wani abu. Kun gane ai? So wannan shine a taƙaice bayanin yadda za ku yi rijistan Layer H. Sannan kuma ita wannan tana buƙatan kawai sai da invite code za ka shiga. Amma in dai ba da invite code ba, ba za ka iya rijista ba, ko ka yi ba zai yi ba. So wannan shine a taƙaice inda mai tambaya shine yanzu kawai abin da za ka yi focusing shine ka tabbatar kullum kana claiming wannan streak ɗin, sannan kuma ka kunna node ɗinka ka tabbatar yana yi. Shine kawai abin da za ka yi. In kun duba leaderboard, bari mu taɓa mu duba leaderboard. In kun zo ƙasa kun ga leaderboard, kun ga leaderboard ɗin ma waɗanda suke da shi gaba ɗaya 300,000 shine highest wanda yake da shi number one. Kun gani? Number one ɗin nan shine yake da 328 wannan thousand points. So yanayin yawan abun nan, yanayin activeness ɗinka da kake kai, yanayin yadda za ka iya zama active, yanayin za ka samu kai accumulating ɗin point sosai.